بالحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، al'ummar musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ƙara nuna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan yammaci na Juma'a, 21 ga watan Jimada Sani, hijira na da shekara 1400 da shekara 47, ya yi daidai da 12 ga watan 12. Tarihin haifar Annabi Isa alaihi salam yana da shekara 1400, yana da shekara 2000 da shekara 25. Da haka muke godiya, muke roƙon Allah wannan haɗuwa tamu a wannan babban gari mai yawan tarihi, garin Kwandai, ƙaramar hukumar Qua'an Pan, jihar Filato. Muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar mana da alheri. Sannan bayan haka muna addu'a musamman wa mu'assisin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Muna roƙon Allah, wannan dattijon alheri, Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya yafe masa kurakuransa. Manya-manyan malamai da suka mara masa baya wajen wannan aiki, Allah ya karɓi rayuwarsu, muna roƙon Allah ya ji kansu. Muna ƙara roƙon Allah, Fadilati Sheikh Sani Yahaya Jingir, khalifa na alheri, Allah maɗaukakin sarki ya masa kariya, Allah kar ya bashi da dibarunsa, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa lafiya da mataimakansa baki ɗaya, shugaban agaji na ƙasa, shugaban gudanarwa na ƙasa. Muna roƙon bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki ya taimake su. Shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Dr. Abubakar Hassan Dikko, wannan dattijo, muna roƙon Allah, yadda ya zo nan lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya mai da shi gidansa lafiya. Da duk tawaga da suka mara masa baya aka shigo wannan gari saboda wata bukatar mu ta alheri, muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri. Al'ummar musulmai, ni ba wa'azi zan yi ba, sannan kuma alarama ya ja wasu ayoyi masu yawa. Alarama, ka ja wasu malam tun ba su zo ba kenan. Allah ya saka da alheri. Shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Qua'an Pan ba shi da lafiya, Malam Usman D Shaibu, bai samu zuwa ba, amma ya ce lalle lalle mu marabci malam, mu ma malam sannu da zuwa lalai, mu masa addu'an alheri. Wannan alheri da ya kawo mana nan na wa'azin Zone B, launching ɗin Zone B, ya ce mu ma malam addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alheri. Sannan shugaban Zone B, Malam Abdullahi, shugaban majalisar malamai na Kanam, Malam Abdullahi Tukur, malam dattijo, Allah ya saka da alheri. Wallahi bana ba mu yi tsammani ko a tunaninmu za a yi launching ɗin Zone B a ƙaramar hukumar Qua'an Pan ba, amma kamfin na 'yan agaji da muka je, cikin jawaban malam a taro, Sheikh Dr. Hassan Dikko ya aje wa'azin nan a nan da goyon bayan shi da Abdullahi Tukur, kuma mun karɓa hannu bibbiyu, gashi Allah ya kawo mu. Don haka muna roƙon Allah, bukatunmu na alheri duka Allah shi biya mana. Akarmakumullahu, Bayan marabci da malam ya ce mu maka addu'an alheri, Allah ya kawo ka babban fada, fadan Sarkin Kwandai ko? Alhaji Yahaya Kwandai, wannan dattijon alheri, jiya muna tare da shi muke ba shi labarin za ka zo. Irin farin cikin da ya yi, mu da kanmu sai da muka ji daɗi. Gashi Allah ya kawo ka a fadan mai martaba Alhaji Yahaya Kwandai. Muna addu'a dattijon nan Allah ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya.
Amin.
Wannan aiki da yake yi na karɓan baƙi don gudanar da aikin addini, muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya sa ladansa da mu baki ɗaya shine shigan mu aljanna. Sannan dokta, muna roƙo, yau Allah ya sa ka zo garin nan, ƙaramar hukumar mu na Kwamfan, Allah ya taimake mu, muna da haɗin kai. Rashin lafiyar malam bai tsaida mana aiki na ƙungiya ba, muna yi dare da rana saboda muna da waɗanda suke tsaye suke mara wa malam baya. Zaka muna son ka jawo hankalinmu, lalle mu zamo masu da'a. Duk wani almajiri, duk wani shugaba da baya ma shugabanni da'a, to bai yi daidai ba, bai yi wa kansa adalci ba. Don haka malam, fi sabilillahi muna farin ciki, muna cike da farin ciki yau ganin Allah ya kawo ka ƙaramar hukumar Kwamfan saboda gudanar da wa'azi da tawaganka. Muna roƙon Allah, in ka tashi zuwa gida, Allah ya kai ka gida lafiya. Allah ya kai ka gida lafiya, malam. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alheri. Malam, muna son ka mana bayani akan zakka. Allah ya taimake mu, ƙaramar hukumar mu na Kwamfan, kun sani mu manoma ne. Duk da doya muka fi noma, ba a zakkansu ko?
Ana yi.
Yawwa. Mun fi noman doya.
Allah ya biya.
Amma dai akwai masu noman kayan hatsi, shinkafa, dawa, masara, duk ana yi. Malam, muna son ka ƙara jawo hankalinmu, ka mana wa'azi. Lallai lallai ba dabbobi kawai ake fitar musu da zakka ba, har hatsin nan idan ya kai, to dole ne a fitar masa da zakka. Muna da matasa masu ƙarfi, masu noma, muna da masu sana'a, masu kuɗi. Muna roƙonka dokta, su ma ka jawo hankalinmu. Zakka tana cikin rukuni na musulunci wanda dole ne mutum in ya kai nisabi ya fitar da zakkan nan. Bayan haka dokta, Allah ya saka da alheri, tarbiyyar yara na lalacewa. Za wani lokaci idan ka zo ka samu an yi aure, in ka ga abubuwan da ake yi a auren nan, in an ce maka ƙungiyar Izala ne, wani lokacin sai ka yi mamaki. Za ka jawo hankalinmu, ka karantar da mu da malaman da ka zo da su, amma yara tarbiyya, yara kuma su dinga sauraron wato maganan iyayensu da daddattaɓan nan da suke da wayannan yaran, ba wayanda suke wasan ƙasa. Haka muna roƙonka dokta, wayannan abubuwa kaɗan kenan daga cikin abin da muke so mu gabatar maka. In Allah ya sa malamanka kake turo su a nan kan mimbari su yi wa'azi, wayannan abubuwan a ɗauko musu. Lahi tallahi muna farin ciki, muna jin daɗi. Malam, akwai wa'azin da kai a Abuja akan abin da ya shafi aikin hajji. Wannan wa'azi da kai ya yi tasiri wa Fulani ainan. Da haka za ka ga mutum baya sallah, amma kuma marmari yake yi kawai lokacin aikin hajji ya tafi. Amma duk wanda zai tafi aikin hajji yanzu, sai ka ga yana kulawa, sai ka gan shi kusa da malamai yana karatu, saboda wa'azin malam ya shiga jiki. Don haka malam, muna roƙon Allah ya saka maka da alheri. Yanda ka zo nan lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya bai da kai gida lafiya. Sannan kuma muna roƙo malam, shugaban majalisar malamanmu na ƙaramar hukumar Kwamfan yana bukatan addu'a, bayi da lafiya. Inda za ka ga an yi wa'azi irin wannan a nan ƙaramar hukumar Kwamfan bai samu zuwa ba, to jinyan ta yi nauyi, amma dai sauƙi na samuwa. Malam, muna roƙonka ka ƙara mana addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Shugaba Alhaji Yakubu, Malam Muhammadu Usman Dakwal, Malam Sadi limamin namu, wayannan bayin Allah muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansu, ya yafe musu kurakuransu. Mu ma idan mutuwar mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Muna roƙon Allah, malam, Allah ya kai ku gida lafiya. Kuma abin da ake bukatan samu gobe, Allah sa a samu ninkin ba ninkin, saboda ga matasa nan a gabanmu, dukansu ina ganin su masu kuɗi ne.
Malam, ka zaburantar da su su ba da kuɗin nan, abin da ake buƙatar nan ya kasa masu. Su saya sai sun ninka shi sau uku. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Zan yi matsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari maraba da baƙi da kuma Alaramma Abdulmalik daga Yelwan Shendam zai zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم، أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna mika wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ka azurta mu da imani. Muna roƙo Allah ka tsare mana imaninmu. Muna yin addu'a ta musamman ga Sheikh Marigayi Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda Allah ya mana wato kyakkyawar alkhairi, ya fitar da mu daga cikin bidi'o'i da al'adu da kuma shirka da muguwar zamantakewa ta kabilanci. To muna roƙo Allah gafarta malam, Allah ka sanya aljanna firdausi makoma gare shi, tare da wa'anda suka dafa masa a wancan lokaci. Muna ƙara addu'a wa khalifan malam na farko, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Hajin Dattijon alkhairi. Allah ka ƙara wa rayuwa albarka. Allah kar ka bar malam da dabararsa da hikimarsa da basirarsa. Allah ka yi wa malam gudumawa. Muna ƙara addu'a wa jagoran mu na jihar Filato, Dr. Alhassan Abubakar Dikko, wanda ya jagoranta wannan runduna ta alkhairi, ya zo da jakadun alkhairi a kuma ƙofar mai martaba Ambassador Alhaji Yahaya Kwandai. Allah ya kara wa rayuwa albarka. Wannan dattijo Allah ya ƙara masa lafiya. Akramakumullahu, muna roƙo Allah ya ƙara maka taimako bisa wannan kyakkyawan jagoranci da kake mana wannan Wato jiha ta Filato mai albarka. Abinda muke kara wa Allah godiya, idan Allah baka shugaba mai alkhairi, to tsakaninka da shi addu'a. Akramakumullahu, muna ƙara addu'a wa shugaban wannan yanki na Qua'an Pan, Malam Shaibu, wadda mun yi zama da shi a karamar hukumar nan a garin namu a watan azumi na bariyar can. Gaskiya wannan bawan Allah dattijo ne, kuma ya sa'a abokin aiki shi Malam Idris Musa, muna roƙo Allah taimake su. To gaskiya kamar yadda malam ya faɗi, ɗaya daga cikin rukunan musulunci zakka yana ciki. Zakka yana cikin abin da yake idan mutum ya yi sallah, ya yi azumi, ya je aikin hajji amma bai ba da zakka ba, kamar ya karyata aikin hajjin da sallar da azumin ne. Domin mai abu cikin guda biyar, idan ɗaya bai samu ba kuma da ganga aka yi, to rusa shi aka yi. Rusa wannan guda ɗayan ya rusa sauran. Don haka masu arziki da manomanmu da 'yan kasuwanmu da makiyayanmu, ku yi ƙoƙari ku yi faɗa da shaiɗan, wato ku cire hakkin da Allah ya ba ku cikin dukiyoyinku. Shi dukiya, wato zakka, kamar da kayanka ne datti, bayan ya datti sai ka sayo omo ka wanke shi ka goge shi, za ga duk wanda ka sa sai kai da kanka kana jin daɗin kayan, don ya yi haske, ya yi fari, ya yi ƙwalli, ka yi kwalliya. To haka kwalliyar dukiya shine zakka. Idan kana son ka samu kariya, ka samu tsaro, ka samu taimakon Allah cikin dukiya ko cikin kayan noma, to cire hakkin Allah ka sha mamaki. Sai ka shekara kana ɗibawa a rumbu bai kare ba, don albarkarsa kurin karuwa yake yi. Kafin mu ce komai, ina tuna wato kusan shekaru 7 da ya gabata, wani makiyayi, limami ya yi huɗuba a Juma'a. A cikin huɗubarsa sai ya kare a kan zakka. Da aka gama sallah sai wani makiyayi ce, "Malam, wannan huɗuba da kai na ji daɗinsa, don haka ina son mu je ruga ka cire hakkin Allah cikin dabbobi na." Da suka je ruga sai aka cire dabbobi zakka ɗaya sanakai guda biyar. Sai ce, "Liman, Allah kai mu gobe ka zo, daga cikin wayannan guda biyar zan baka naka, amma sai gobe, kuma da sauran wayanda za a ba su." Liman ya koma gida. Da ya koma gida, yana koma sai ɗauki wuka ya yanke igiyar sanakan suka koma garki. To da yake Allah yana son sa, sai ran aka haɗa wani hadari. Hadari ya yi baki kirin, can jima aka sako walƙiya, sai ga tsawa. Wa'innan sanakai guda biyar ɗin kawai tsawa zaro su ya kashe su, bai taɓa ɗaya daga cikin sauran dabbobin ba. Da ya zo sai ya ga tsawa, ya ga gawan sanakan nan da aka ɗaure na zakka da ya yanke suka koma garke, gashi kuma tsawa ya kashe su. Sai ya sammakon gidan liman da safe, ya ce, "Malam, mai muka yi da kai jiya?" Ya ce, "Ka ce in zo karɓo." Ya ce, "To Allah ya gwada mana ikonsa, lallai hakkin Allah gaskiya ne. Mu koma ka sake ciro wasu." Aka zo aka sake zakulo sanakai guda biyar. Daga nan take raba. Yau kusan shekaru 7 kenan, har yau bai daina zakka ba. Kaga wannan bawan Allah ya nuna Allah yana son shi, ya nuna cewa lallai dan Allah yake son ya yi aikin. Daga nan bai tsaya ya yi wata wata bai cire hakkin Allah, ya ci gaba da ba da hakkin Allah har gobe kuma yana nan da ransa. Saboda haka yan uwa musulmai, zakka wani abu ne mai muhimmanci cikin addini. Duk wanda bai ba da zakka, wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito da almuhajirin suna tafiya, suka shigo wani daji, sai suka tadda wani manomi. Lokacin sallah ya yi, ya alwala yana sallah, ya cika ruku'u, ya cika sujada. Annabi Musa ya tsaya yana kallon mutumin nan shi kadai a daji ba kowa, amma yana cika sallah yadda ya kamata. Sai ya daga ido ce, "Kai, wannan mutum alkhairi ne." Allah ya ce, "Ya Musa, wannan ba mutum alkhairi ba ne, dan wuta ne." Annabi Musa ya ce, "Ya Ubangiji, na ga ya yi sallah ne shi kadai a daji ba kowa, kuma ya sallar nan ya cika komai ka'idodin sallah. To ina ya sami kwarakware da zai kai shi wuta?" Allah ya ce, "Duk sallar nan da yake yi, Musa, baya ba da hakkin Allah." A sai ka ga rashin hakkin Allah Sai Allah ya ce afa tuminu ba'd kitabu takfuru ba'd.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah makatuba da ɗaiɗai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce afa tuminu, shin za ku yi imani ba kitaba daga ɓangare sashi na wannan littafin Alkur'ani, wa takfiru ba'al, kuma ku kafirce wa sashi? Faman jaza'a man yaf'alu dhalik, to me sakamakon wanda ya haka, ya yarda da sashi ya kafirce wa sashi? Sai Allah ya ce illa khizyun fi hayatid dunya, a nan duniya walakanci, kaskanci, takaici, bakin ciki, sai ya ga kala kala. Idan yana da rabo ya tuba, Allah ya amshi tubarsa. In ko har bai tuba bai koma ga Allah, sai Allah ya ce
يوم القيامة يردون إلى أشد العذاب.
Ranar kiyama, yawmal kiyamati, ranar tashin kiyama yana mi?
يردون إلى أشد العذاب.
Yana cikin wani irin ɗan azaba, nau'i mai tsananin azaba, saboda mai bima kanu.
وما الله بغافل عما تعملون.
Allah bai zamo mai rabkana da duk abin da kuke aikatawa. Duk abin da muke, Allah yana gani. Jama'ar musulmi, zakka abu ne mai muhimmanci. Ɗaya daga cikin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ake kira Sa'alaba, yana daga cikin 'yan gaba-gaba a majalisa ta Annabi, a sahun farko yake zauna bayan Annabi. Wata ran sai ya buƙaci amar addu'a, talauci ya dame shi, yana buƙatar ya taimaki addini, ba shi da ƙofa, yana son yi wa musulunci gudumawa, ba shi da ƙofa. Ya Rasulallah, aman addu'a. Annabi ya mar addu'a, sai Allah ya hore masa wato abin da ake kira raguna. Raguna suka bunƙasa, suka bunƙasa, tun ana ganin su a Juma'a. Wata ran sai a Juma'a ɗaya ba ga Sa'alaba ba, a Juma'a biyu. Annabi ya tambayi ina Sa'alaba ne ba a ganin sa. Suka ce ya Rasulallah, dabbobi ne suka mar yawa, abin kiwo sun yawa, yanzu shi da kansa yake zuwa kiwo, ba mai kiwo. Da haka wata ran yakan zuwa sun ta sun ta ya ɗauki hayan mai kiwo, amma yanzu ma kwata-kwata ya bar garin Madina ya koma daji can, ta yadda dabbobin za su sake ba su ɓarna wa kowa ba. Ana cikin wannan tafiya sai Allah subhanahu wata'ala ya sauko da ayan zakka. Ayan zakka, sai aka samu mutum takwas, aka ce to a raba su, su ne sa'i masu karɓar zakka. Don Allah ne sa'i da kansa, ba zaɗi ne daga nan kasa ba, daga sama sako ya zo manzon Allah. Shi Allah subhanahu wata'ala ya ce wa minkum man ahada Allah.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون. فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله، إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
To kaga wannan sahabi, al'amarin da ya faru da shi, Allah ya ce daga cikinku akwai masu alkawari, idan aka ba su dukiya za su yi sadaka, za su yi kaza, za su yi kaza, kamar yadda shi Sa'alaba ya ce. To Allah subhanahu wata'ala ya ce minkum man ahada Allah wa minhum man ahada Allah, daga cikinsa akwai wa'anda suka yi wa Allah alkawari, la in atana faradi, idan Allah ya ba shi wani abu daga cikin falala, sai da ya kawo lamar ƙasa bai ce wallahi yana rantsewa la sadaqanna, zai yi sadaka kuma zai kasance cikin mutanen kirki.
فلما آتاهم.
Falamma atahu ma, yayin da Allah ya bashi dukiya, bakhilu bihi, Sai ya rowa, wata wallahi, ya juya baya, Ya kau da kai daga barin zakka.
وهم معرضون.
To me jawo? Lokacin da ayan zakka ta sauko, sai aka tura sa'i, aka ce a zo gun Sa'alaba a karɓi zakka. Aka tura wasu wurare suka tafi karɓar zakka. Da aka samu Sa'alaba, sai ya fara cewa suwa da suwa da suwa da sun ba da zakka, a je in an karbo nasu, to shi kuma sai a zo sai ya haɗa nasu ya bayar. Sako ya zo sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga yadda Sa'alaba ya ce, ya ce in an karɓi zakka a wasu wurare an gama haɗawa a tara, to shi kuma daga baya zai ba da nasa. Sai manzon Allah ya ce ku bar mishi kayansa, domin Allah da kansa ya ce ku bar mishi. In ka dubi tarihin cikin Suratul Tauba, a wannan lokaci Annabi har ya koma ga Allah bai karɓi zakkar Sa'alaba ba. Sai na Bakar ya hau khalifa, Sa'alaba ya zo da dabbobi masu yawa a matsayin zakka. Sai na Bakar ya ce tun da manzon Allah bai karɓi zakkanka ba, ni ne waye Abubakar zan karɓi zakkanka? Ka koma da kayarka. Ya koma, bai sake shigowa Madina ba sai na Bakar ya rasu. Umar ya hau khalifa, ya ɗibo dabbobi masu yawa, ya ciro zakka ya kawo sai na Umar. Sai na Umar ya ce wannan fa? Sa'alaba ya ce zakka ne, hakkin Allah ne. Ya ce waye Umar? Manzon Allah bai karɓi zakkarka ba, Abubakar bai karɓi zakkarka ba, waye Umar da zai karɓa? Kuma da kayanka. In ka dubi tarihin, ya mutu zamanin Sayyidina Usman ne, ba karɓi zakkarsa ba. Shi yasa Allah ce da ya juya baya kau da kai, ya ki ba da hakkin Allah, sai Allah ya sanya shi munafici ta tabbata. Abin da ya faɗa bakinsa ba shi da zuciyarsa ya kulla ba. Sai Allah ce to wannan bai ƙarshe
أخلف وأعقبهم نفاقا.
Ya saba wa abin da ya faɗi da bakinsa.
إلى يوم يلقونه، إلى يوم يلقونه.
Ila yawmil liqaw, har ranar da za su sadu da Ubangiji.
بما أخلف الله ما وعدوه.
Dan ya saba alkawari da ya kulla cewa in ya samu abu zai yi sadaka, bai yi ba.
بما كانوا.
To jama'a, zakka wani abu ne wanda Allah ke tsare dukiyar ɗan adam da shi. An yi wani abin mamaki zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana zane, sai ga wani alma, wato tajiri a Madina, ya tinkare shi rai a ɓaci, hankali a tashe. Ya ce to me ya faru ga wani ne kuma yau? Yana zuwa ya ce ya amirin mumina, an man sata. An maka sata? Ya ce an man sata. Ya ce to kana zakka? Abinda sai na wani fara tambayarsa, kana zakka? Ya ce yana zakka. Ya ce to ba ɗauki dukiyarka ba, ka koma ka yi bincike. Ya koma gida ya tare matarsa da iyalai, aka yi bincike, bai sami kuɗi ba. Ya koma ya ce ya amirin mumina, kuɗin nan fa sacewa aka yi. Ya ce kana zakka? Ya ce ina zakka. Ya ce dukiyarka tana nan bata ɓata. Da ya koma sai ya tadda dukiyar burgu ne ya ja kuɗin dinari da 10,000. Sai ya tadda burgu ne ya ja a ɗaurin tsumman. Sai Allah ya riƙe kuɗin bai shigo rami ba. Da ya hangi tsumman sai ya jawo cire kuɗin sa ya kwance. Ya zo ƙirga kuɗi, kobo ɗaya daga ciki bai ɓata ba. Can sai ga shatin karsa ya zama yana dariya da farin ciki. Yana zo ya ce ya amirin mu'minin, na samu kuɗi. Ya ce ta ina? Ya ce gurgu ne ya ɗauko zai shigo rami, Allah ya tsare. Ya ce to Allah ya yi alkawarin tsare dukiyar masu ba da zakka, wani abu ba ta shafi dukiyarsu ba. Da fatan Allah ka rufa mana asiri, Allah ka datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari shugaban wato local organizing committee na wannan launching, shi kuma shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Kanam, Malam Abdullahi Tukur, ya gabatar mana da wa'azi. Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, yan uwa musulmi, malamin da zai biyo baya shine Malam Aliyu Mai Kifi daga Wase, a mataimakin shugaban malamai na ƙaramar hukumar Wase. Shi zai zo ya karantar da mu. Kafin ya zo kuma, Alaramma Adam namu daga nan ƙaramar hukumar Kwamfan zai zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم، وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفا الله عنها، والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام، ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
Ni gajere ne. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wadda ya mana ni'ima da ganin wannan dare na Juma'a, daren 21 ga watan Jimada Thani, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, kuma yau 12 ga watan 12, kaddara haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2025. Ga sha Allah ya haɗa mu a wannan gari na Kwandai, a wannan ƙaramar hukuma ta Kwamfan cikin jihar Filato, a wannan babbar ƙasa ta Najeriya mai albarka, a ƙofar mai martaba Sarkin Kwandai, Alhaji Yahaya Kwandai. Muna addu'a ta alkhairi, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya dafa ma dukkan mai dafa ma wannan addinin. Muna addu'a ta musamman wa mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kanshi. Allah ya dafa ma kalifarsa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir tare da dukkan mataimakansa, babban malamin malam a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Iyayenmu da malumanmu waɗanda suka karantar da mu wani abu na addini da rayuwa, Allah ya saka musu da alkhairi, ya haɗa mu da su cikin gidan aljanna gobe kiyama. Allah ya gafarta Malam Adamu Ibrahim Mai Shafi, shugaban malamai na wannan jiha da ya gabata, ya dafa ma Dr. Hassan Abubakar Dikko tare da dukkan abokan aikinsa.
Wannan tawaga ta alkhairi da ya ɗauko ya zo da ita wannan gari don ciyar da addinin Musulunci gaba. Allah ka ba mu gagaruman nasara. Allah ka ganar da malam da jama'an da ya zo da su alheri yau da gobe duka, ka jiyar da mu alheri gaba ɗaya. ‘Yan uwa musulmai, abin da ya haɗa mu a wannan gari, kamar yadda ya gabata, shine hidima ma wannan addini na Musulunci. Idan Allah ya haɗa zukatan mutane, to aikin addini ba zai ba su wahala ba. Da haka in ka duba muminai da Allah Maɗaukakin Sarki ya cusa ma imani, mazansu da matansu, sai Allah ya umarce su da wasu ayyuka ko ya sauƙaƙe musu wasu ayyuka guda bakwai a jere. Ayyukan na farko yana zaman kansa, shine shimfiɗa. Biyu da ke biye da shi tagwaye ne, in ba ɗaya ba ɗaya. Biyun da ke biye da waɗannan biyun ma tagwaye ne, in ba ɗaya ba ɗaya. Biyun da ke biye da wannan biyun ma su ma tagwaye ne, in ba ɗaya ba ɗaya. Subhanahu wata'ala a cikin Suratul Tauba, sura ta 9, ya ce: almuminuna wal muminatu.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله، أولئك سيرحمهم الله، إن الله عزيز حكيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana a wannan aya mai albarka, wal muminuna, Allah ya ce muminai maza, Larabawa ne, Ankwayawa ne, Burmawa ne, Fanne, duk irin inda suka fito, Allah da ya ce muminai. Idan Allah ya yi maka gamdakatar kai aikin da ka zama mumini a kowace ƙabila kake, to da kai ake. Sai Allah ya ce wal muminatu, haka na muminai mata na kowace ƙabila, na kowanne gari, na kowace ƙaramar hukuma, na kowace jiha, na kowace ƙasa. Sai Allah ya ce ba'aduhum awliya'u ba'd fit tawaddi wattahabi wata'atu. Shashin su masoya shashi ne wajen nuna soyayya tsakani, bai bari cuta ta samu wannan matukan yana raye. Haka shi ma bai wancan bai bari cuta ta samu wannan, yana farin cikin alheri ya samu wannan, shi ma yana farin cikin alheri ya same shi. Wajen nuna soyayya da son juna da tausayawa juna, inda ɗaya zai faɗi yana shure-shuren mutuwa, to yana tare da ɗan uwansa da yake raye wajen cewan sai ya ga ya ci nasara akan abin da ya sa gaba. Ana gane muminai ne da irin waɗannan salon. Ba a samun mumini yana baƙin ciki da ci gaban mumini. Ba a samun mumini yana tunanin sharri wa mumini ta kowace ƙabila ne. Ba a samun mumini ya ƙi taimaka mumini daga kowace ƙabila. Ba a samun mumini ya ƙi dafa ma addini saboda jagoran addinin wani ƙabila ne, ko ɗan wani yanki ne, ko ɗan wani gari ne. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya haɗa zukatan muminai akan wannan. Akramakumullah, yadda ka tara mu a nan, haka Burmawa da Jarawa ne suka taho daga wajen shugabanmu, shugaban Kanam, shugaban wannan zone ɗin. Haka Filani ne, Da Tarok da waye da waye suka taho, da Jarawan suka taho, Wasai kenan, da Jukunawa, duk muna gaure a nan yadda muka zo. Nan mun zo mun samu Ankwayawa, mun samu Kwala, mun samu Ɓol, mun samu Riyan, mun samu Dumak. Ta haka Angasawa ne suka zo a karamakumullah. Duk Allah ya haɗa mu a ƙarƙashin jagorancinka, Allah ya haɗa mu a nan yau. Ta nan akwai Tamikan kenan, su ma yarurruka ne daban, amma aƙidar da ta haɗa mu ita ta sa muka zo. In Allah da za mu faranta maka rai yau da gobe. In Allah da abin da aka zo nema, wannan soyayyar ta sa da ka ba mu umarni muka je muka tallata, kowa sai ya zo ya yi iya ƙarfinsa. Ban zaton in Allah ya yarda akwai ƙaramar hukumar da za ta kasa kawo abin da aka yanka mata gobe in Allah ya yarda. Ina kyakkyawan zaton alheri ga wannan jagora namu, Malam Abdullahi Hassan Tukur, ya yi aiki kuma Allah maɗaukin sarki ya sa duk wa'annan ƙabilun mun ansa aikin. Saboda me? Alaƙa ta imani. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce ɗabi'ar muminai ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da ayyuka na alkhairi. Cikin ayyukan alkhairi akwai gina masallatai, akwai gina makarantu, akwai gina makarantu, akwai haɓaka matasa akan ayyukan addini, akwai mutunta irin waɗannan gidaje na sarakuna waɗanda suka ba da rayuwarsu za su taimaki ƙasa, za su taimaki addini. Wa yanhauna anil munkar, kuma suna hani daga miyagun ayyuka, banda caca, banda shan giya, banda zina, banda shirka, banda fashi, banda kidnappers, banda kaza, banda kaza. Muminai suna umurtan junansu banda wannan a cikin al'umma. Ƙungiyar nan an santa da kira akan tauhidi. Wallahi ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana na ɗaya wajen taimakon gwamnatin Najeriya, tana na ɗaya wajen taimaka ma sarakuna, tana na ɗaya wajen taimaka ma musulmai, wajen taimaka ma kiristoci, wajen taimaka ma matsafa, yadda za a zauna lafiya a ƙasar nan, yadda za a ciyar da addini gaba. Dan duk inda ta je tana umarni da alkhairi, tana kuma hani akan mummunan aiki. Kaga wayannan tagwaye ne. Duk wanda ya umarni da alheri bai hana sharri ba, bai gama aikinsa ba. Duk wanda ya hana sharri bai yi umarni da alheri ba, bai gama aikinsa ba. Allah madaukakin sarki ya ce wa yuqimuna sala, kuma suna tsaye da sallah. Sallah, tsaye da sallah shine mutum ya koye ta kuma ya zo ya riƙa yin ta a cikin jama'a. Idan mutum ya share wuri a cikin gidansa, azahar ta zo ya yi, la'asar ta zo ya yi, magarba ta zo ya yi, isha ta zo ya yi, asuba ta zo ya yi, baya cikin masu tsaye da sallah. Ya zo cikin al'umma a yi azahar da shi, bayan ya koyi sallan, a yi la'asar da shi, a yi salloli biyar ɗin nan tare da shi, ‘yan uwansa musulmai su shaida shi mai sallah ne, mai tsaye da sallah ne. Ashe sallah ta farilla ba a yin ta ɓoye. Sallan nan amfaninta a jikin ɗan adam, amfaninta a cikin al'umma, amfaninta a duniya, amfaninta a lahira, amfaninta a ko'ina, sai ka ci gajiyarta in ka yi ta daidai. Wata rana Imamu Ɗabari sun fita neman ilimi, sun ji labarin Abu Hanifa a Bagadaza. Suna zuwa sai suka tadda kwanansa 3 da barin duniya. Sai suka wuce Egypt, Misira, suka je, guziri ya yanke musu, suka zauna a wani gida suna baki su huɗu: Muhammadu binu Harun, Muhammadu binu Ishaq, Muhammadu binu Jurai, Muhammadu binu Tahir. Suka ce to ya za su yi su sanar da halin da suke ciki? Kowa ya ce shi ba zai je ya sanar ba, kai ya rage tauhidinsa. Sai aka ce a yi ƙuri'a, wanda azal ta faɗa kansa ya je ya gaya mutanen gari abincinsu ya ƙare. Aka yi ƙuri'a ta fita akan Muhammadu bin Harun, sai alwala, tunda dole shine zai gaya jama'a.
Sai alwala, ya kabbaran sallah, yana sallah, yana tawassuli da wannan sallan, yana sanar da Ubangiji halin da suke ciki. Su huɗu baƙi masu neman ilimi, ba abinci. Kawai sai sarkin Misira na zamanin ya kwanta ya yi mafarki cewa wasu bayin Allah sun shigo ƙasarsa su huɗu, dukansu sunansu Muhammadu Muhammadu, suna cikin kunci. Ya raba dokuna da abinci da kuɗi dinari 50 50, ya ce a gewaya a tambaya gida gida, inda aka same su a ba su wannan gudunmuwa. Ɗaya ya zo ya yi sallama, aka ansa, ya ce a nan gidan akwai wasu baƙi? Aka ce akwai. Muhammadu Muhammadu? Aka ce eh. Ya ce aina Muhammadu bin Ishaq? Ya ce ha ana. Ya ɗauki jaka ya bayi mai ɗauke da dinari 50, ya ce sarkin Misira ne ya yi mafarkin kun shigo ƙasar nan, ya ce ka ci abinci da wannan, in ya ƙare a sanar da shi. Aina Muhammadu bin Jurair? Ya ce ha ana. Shi ma ya sa aka miƙa masa, ya ce in ya ƙare ka sanar. Aina Muhammadu bin Tahir? Ya ce ha ana. Shi ma aka bashi. Aina Muhammadu bin Harun? Ka ce ha huwa yusalli, gashi yana sallah. Falaman ta lokacin da ya idar da sallah, fa dufiya ilaihi, shi ma aka miƙa masa dinari 50, aka ce je ya ci abinci. Da haka ƴan uwa musulmai, da damuwoyinmu da bukatunmu, Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Allah ya ce wasta'inu bis sabri, ku yi haƙuri da juriya. Yanzu wadda bai zagin Ahlus Sunna a ƙasar nan yan kaɗan ne. Duk an taru a kanmu, kowa ya tahi izalan Jos. Me yasa? Allah ya tsaye da shugabanmu akan daidai, kuma Allah ya bashi jama'a masu bashi haɗin kai. Sai Allah ya ce to mu yi haƙuri, wasu inu bi sabari, ku yi nemi taimako wajen Allah da juriya, ku yi haƙuri wajen bin Allah, ku yi haƙuri ku nisanci saba masa, ku yi haƙuri da jarraba da za ta same ku. Wasala, ku nemi taimako wajen Allah da tsaye da sallah. Da haka mu kula da sallah ya ku jama'a musulmai, mu kyautata sallanmu. Sai ya ce wa yutuna zakata, kuma suna ba da zakar dukiyarsu. Kaga sallah da zakka tagwaye ne. In kai sallah babu zakka, sallah ba za ta karɓu ba. Wuri 80 da wani abu Alƙur'ani Allah ya haɗa sallah da zakka. Sai Allah ya ce muminai wa yuti'una Allah wa rasula, kuma suna biyayya ga Allah, suna biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bi Allah a wannan zamani har tashin kiyama, kuma bai biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, ko ya yadda akwai Allah, ko ya tsare wa Allah abin da yake hari, ko ya yadda Allah ne ya yi shi, ko ya yadda Allah ne yake kashe shi, ko ya yadda Allah ne yake gudanar da kaza, in bai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba zai tsira ba gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, wallazi nafsi biyadihi la yasamu bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyyun aw nasraniyan thumma yamutu wa lam yu'min billazi ursiltu ilayya illa kana min ashabil jahim. Annabi ya ce ina rantsuwa da wadda rayuwata take hannunsa, ba mutum ɗaya da zai ji labarin Allah ya aiko ni a duniyan nan, ba Yahude ne ko ba Nasare ne, ya mutu ran da ya zo mutuwa bai yadda da ni ba, bai yadda da saƙona ba, face ya zama ɗan wuta. Duk hanyar da ya bi sai ya shiga wuta. Ashe wadda ya bi Allah bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to bi Allah ba. Wayanda suka tsare wayannan ayyuka bakwai, sai Allah madaukin sarki ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Wayannan yanzu yanzu Allah zai musu rahama. In aka kawo sa sinun na kusa ne, in aka kawo saufa nesa sai lahira. Daga nan duniya Allah zai rahama ga muminai. Allah ka ƙara mana rahama, Allah ka ƙara mana rahama, Allah ka ƙara mana haɗin kai, Allah ka ƙara mana tsayuwa akan daidai, Allah ka taimake mu, Allah ka ƙara mana gudunmuwa. ‘Yan uwa musulmai, yadda muka faɗa, ya za a gane mu muminai ne? Ga siffofi da aka faɗa. To yanzu aikin gobe, Allah ya gwama abubuwa biyu duk wurare da dama a Ƙur'ani.
Ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Allah ya ce innamal mu'minuna, abin sani dama mu'minai na gaskiya, allazina amanu billahi, sune wa'inda suka yi imani da Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa rasuli, suka gaskanta manzo sallallahu alaihi wasallam, summa lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba. Ana nan ana ta jefa mutane kokonto a intanet, sai dai in ba za ka buɗe waya ba sai kaga mugun malami. Wani ma yana karantarwa ne ya ce zakka in kai noma yanzu sai ka cire kuɗin taki, sai ka cire kuɗin shuka, ka cire kuɗin kaftu, ka cire kuɗin ciro in shinkafa ce, ka cire kuɗin magani, ka cire kuɗin kaza, wai sai ka cire wa'annan gaba ɗaya ka sai da shinkafar da tafi da kuɗinsu, sauran ce za ka yi mazakka. Ina risalar mu? Ina iziyar mu? Ina askarin mu? Idza muku tasar har mu dawwana kai ka bi kaga wannan maganan da za a ɗauki hankalinka a jefa ma kokonto. Ashe faɗa ne da aƙida ta Ahlus sunna ake yi. Allah madaukin sarki ya ce wa sun malam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba, wa jahadu bi amwalihim, suka yi jihadi da dukiyoyinsu. In kawo ka kawo mu taimaki wannan addini a daren nan, akramakumullah, a wannan daren agaji su kewaya, kowa ya bayar gwargwadon imaninsa.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allahu akbar. Allah ya kai mu namu. Allah rama ɗan gari. Ashe ba a bar kowa da kowa ba. Allah ya ce liyunfik zu sa'atin, kuma ma'abocin yalwa ya ciyar, mai wadata ya dunkulo mai yawa ya bayar, ya dunkulo mai yawa ya bayar, min sa'ati, daga wadatan da Allah ya bashi. Wallahi in na tuna mai masaukin mu a Jos, Alhaji Abubakar, Allah ji kanshi.
Amin.
In mun je gidansa in za mu yi sati, kullum sai ka karya da kwai. Kuma ya mutu ya bar dukiya, ya bar sauran dukiya, ya bar 'ya'ya 20 kuma ba yunwa tare da su. Marowaci ya shiga uku. Sai ka gama rowanka, ka gama ɓoyewa.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Agaji ga nawa ba shi nawa. Allah madaukin sarki ya ce liyunfiq zu sa'ati min sa'ati, mai yalwa ya ciyar gwargwadon ƙarfin yalwansa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wadda ku aka kuntata masa wadatansa, watakila filin nan da naira 50 ya zo, to shi ma ba a bar shi ba, Qur'ani bai manta da shi ba. Sai Allah ya ce falyunfiq mimma atahu Allah, shi ma ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Da haka mata su turo, yara su bayar, manya su bayar, masu kuɗi su bayar, talakawa su bayar, matsakaita su bayar. Dan Allah maɗaukakin sarki ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora ma rai sai abin da ta iya ba ta ya hore mata za ta iya yi. Wanda ma bai da shi yanzu in ya ce Allah ya ba da nasara, ya ba da ƙarfinsa.
Allah madaukakin sarki ya ce ha antum haula'i, ga ku wa'annan mutane, tud'auna, ana kiran ku, litunfiqu fi sabilillah, dan ku ciyar wajen ɗaukaka addinin Allah. Faminkum mai yabkhal, cikin ku akwai marowaci mai rowa, akwai marowaci wadda zai ta tunani ya taimaka ne ya bari ne, cefanen yaransa na safe, abin karya yaransa na safe. In ka taimaka sai Allah ya kawo wata hanya da za ta toshe mata ka damuwa. Wa man yabkal, duk wanda ya rowa wajen dafa ma wannan addini da kuɗinsa ko da mulkinsa ko da lafiyarsa ko da dukiyarsa. Wata shekara sarkin lafiya mai rasuwa Mustapha Agwai ya fito tuwa a wannan yanki gaba ɗaya na aikin addini. Da ya zo muka tarbe shi a Wasai, sai dogare su haka su tsare, karku miƙa hannu, ta ya ture dogare ya miƙa hannu ya ce na fita aikin Allah ne, ba ni guri, na fita aikin Allah ne. Da haka mun fito aikin Allah, kowa ya kawo fi sabilillahi. Wa man yabkal, wadda duk yayi rowa, fa inna ma yabkalu an nafsi, rowan kansa za ta koma. Jama'a, idan muka ki taimaka ma wannan aiki na alkhairi, ina ce za ka ga bunƙasan abin da ba na addini ba gabanka. Ashe ka faɗi a ɗaga abin da ba addini ba a gabanka. Kana da ƙarfi, kana da mulki, kana da kuɗi, kana da lafiya da za ka ɗaga addini, to ka yi asara in kai haka. Saboda haka muna kira 'yan uwa musulmai, kowa ya dafa. Goben Allah kai mu kuma a tuttuɗo da abin da Allah ya hore mu haɗa, malam ya tafi da farin ciki, jama'ansa su tafi da farin ciki, mu ma mu koma da farin ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam Aliyu Mai Kifi daga Wasai, mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, ya karantar da mu. Muna roƙon Allah ya karɓa masa abin da ya karantar da mu, Allah ka ba mu damar aiki da shi. Kuma har yanzu shugaban malamai na jiha ba da umarnin malamin da zai biyo baya shine ɗaya daga cikin malamanmu dai masu wa'azi daga nan ƙaramar hukumar Shandam, kuma daga garin Yalwan Shandam, Malam Haruna Yalwa, shi zai zo insha Allah ya karantar da mu. Kafin ya iso kuma har yanzu muna kiran Malam Haruna Alarama, Malam Haruna Musa, ya taho domin ya ba da gudunmawa ya karanta mana Alƙur'ani mai girma. Malam Haruna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mahaliccin komi, mahaliccin kowa, da ya ƙadarci haɗuwarmu a wannan rana ta Juma'a, wacce muke 21 ga watan 6, hijiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1400 da shekaru 46. Allah maɗaukakin da bakwai ko? Allah maɗaukakin sarki ya ƙadarci haɗuwarmu a wannan farfajiyan gida mai tarin albarka, gida mai ɗumbun tarihi, gida na shugaban ƙasar Nijeriya a wata ƙasa, kuma mai martaba a yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa nasara. Allah ya tsawaita mana rayuwansa don taimakon musulunci da al'umma. Da wannan abin da ya haɗa mu a wannan wuri shine mu saurari malumanmu abin da za su karantar da mu. Kuma in Allah ya kar mu gobe a yi ƙaro-ƙaro irin abin da aka gada ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don taimakon addini. Yana gudana ne ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya masa baiwa ya kafa, kuma malam ya koma ga Allah yana mai kira akan tauhidi. Muna roƙonka ya Allah ka gafarta wa malam, Allah ka nawwara kabarinsa, kurakuran da malam ya yi Allah ka gafarta masa, da shi da malumansa na tauhidi irin su a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammad Athani Alhaji Yahaya Jingir, shi da manyan mataimakansa a mataki na ƙasa da ƙasa zuwa matakai na ƙasa. Muna roƙon Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu, kurakurai ka gafarta mana. Jagoranmu a wannan jiha a Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, muna roƙon Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka imani, ya tsare mana imaninka da rayuwanka, ya sa ka gama lafiya. Da shi da mataimakansa a mataki na jiha zuwa matakai na ƙananan hukumomi zuwa matakai na rassa, muna roƙon Allah yadda kuka jagorance mu a duniya, Allah ya haɗa mu gidan rahamarsa baki ɗaya. To, al'ummar musulmi, an riga an zuba mana kundin wa'azuzzuka. A gaskiyan al'amari, malamina da ya sauka a yanzu ya taɓo waɗansu nukuɗoɗi wanda sun jijjiga ni ba kaɗan ba. To sai ya tunatar da ni wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Hadisin ya ƙwanƙwasa ni ƙwarai da gaske. Hadisin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, badiru bil a'mali fitanan ka qita'il laylil muzlim, yusbihul mar'u muslimun wa yumsi kafira, yumsi musliman wa yusbihu kafira, yabi'u dinahu bi'irdin min ad-dunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, badiru bil a'mali fitanan, ku yi gaggawan aikin alheri. Kowa ya yi ƙoƙari ya gabatar da aikin alheri, kai ka ce ba zai kai gobe ba. Don menene? Kafin wani fitina ya auku gare shi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsokaci ne ma mu tawagar da mu zo ƙarshen duniya. Domin manzon Allah ya ce kowace fitina in ta taso ka kiɗa illailil muslim, da ka ganta baƙaƙiri kai ka ce wani yankin duhun dare ne. Allah ya sauwaƙe. To ita fitina a wannan wuri malamai sun kasa ta kashi biyu. Akwai fitnatul shubuha, akwai kuma fitnatul hawa. Fitnatul shubuha ita ce fitinar da take zuwa ta ɓangaren shubuha. Wannan fitina ta fi duhu duhu, Allah ya sauwaƙe.
Domin ita ce wadda mutum na ciki bai san fitina ba ce. Akwai kuma fitnatu shahawat. To wannan sai mu ajiye, duk mai yin fitina ta sha'awa ya san yana aikata laifi. Kamar mutumin da yake zina, kamar mutumin da yake shan giya, kamar mutumin da yake zunɗe, yake caca, yake luwaɗi. Wallahi duk mai yin wannan aikin ka tambaye shi kana yin abin gaske ne, zai ce maka a'a. Ashe kenan yayi ikirari laifi yake yi. Amma fitina ta shubuha ita ce musifa. Jama'a, yana daga cikin fitintunun da mutane suka wayi gari yau a ciki. Kun sani ne, kullum in na tsaya, in aka ce in tsaya irin wannan wuri, to nakan dubi mutane kashi biyu. Akwai waɗanda suke sama da ni, akwai kuma wanda muke daidai da su. Waɗanda suke sama da ni su ne malamai, sai in bari wa malamai su zo su yi musu wa'azi. Amma 'yan uwana su ne ɗalibai, to su na fi tausayawa ga irin wannan yankin musifa da ke nufinmu. Allah ya sauwaƙe. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani, idan muka dawo muka dubi rayuwarmu a yanzu, malamin farko fa da ya sauka ya ce mana fa a janyo hankalin mutane akan muhimmancin karatu, ko bai faɗa ba? Abin da ya ce, mu mai da hankali akan karatu, makarantunmu sun mutu. Kuma abin mamaki, makarantun da jagororinmu suka yi umarni a buɗe, a bashi kwana 2 a sati don duk harkokinka ka ajiye, ka ba da kwana 2 don neman sanin Ubangijinka, su ne suka mutu. Wannan ya nuna mu da mu karanci addinin Allah mun yi ban kwana. Abin mamaki, lokacin da abokin gabanka ke zaune, kai ka tashi ka tsaya da takwabi a hannunka, amma lokacin da ya ɗauki nashi takwabin ya tsaya, kai kuma sai ka kwanta za ka yi bacci. Kaga sai ya yi abin da ya ga dama da kai. Ku gane yanzu waɗanda suka karanci musulunci, ba ku ji malam a bayaninsa ya ce ka hau midiya ka ga abin mamaki ba? Wannan shine abin da ya tunatar da ni wannan abin na hadisi. Jama'a, muna faɗin ƙasar nan ne, malami ne zai fita ya ce shi bai yarda da fikihu ba gaba ɗaya. Kuna jin jahili zai yi wannan irin kira? Malamin ya zo ya ce kai da kace baka yarda da fikihu ba, a kama hadisi da Alƙur'ani, to ni ban yarda da hadisin ba, sai dai a yi amfani da Alƙur'ani kawai. Wani da ya tashi sai ya ce ƙur'anin ma da kuke tinƙawo da shi bai cika ba. To ka gaya min inda za ka samu matsayinka kai a matsayin musulmi. Ana so ne a katse imanin, a barka original kafiri a gefe. Amma jama'a, bari mu yi tambaya ɗaya bayan ɗaya, mu ga muna da buƙatan mu san fikihu ko ba mu da buƙatan mu san fikihu. Malam ya yi magana akan muhimmancin sallah ko? To kun zo da ku yi sallah ne, sai liman a raka'a ta farko sai ya yi sujada ɗaya, saura nawa? Saura ɗaya bai yi ta ba, sai ya miƙe ya tsaya. Kai mamu da kake zaune sai ka ce mishi, malam, akwai sauran sujadar mu guda ɗaya. Sai ya ginu akan yaƙininsa. Kai sai kake ganin a lokacin za ka yi sujadan nan na biyu, amma kana tunanin kafin ka yi wannan sujada ka tashi, liman ya ƙulla raka'a ta biyu ya shiga. Sai ka bar sujadan ka tashi ka miƙe. To idan ya zauna a raka'a ta biyu ce tasa, kai naka nawa ne? Kai naka raka'a ɗaya ce, don wancan kayi ilga'inta. To wani sauran sallah za ku tafi kai da limaminka a wannan wuri? Idan ya zauna da aka zauna? Aha, ashe dole ka karanci fikihu kenan. Malam, an kasa maka ruwan alwala guda uku, ciki da mai najasa, ba a san wanne ne ba. Ka gaya min da wanne ne da ka yi alwala ka yi sallah da shi, baka sani ba, kuma akwai mai najasa a ciki. Imamu na Shafi'i ya ce ka bar ruwan duka ga buga taimama. Malik ya ce ba a yin taimama matuƙar ga ruwa, in ba lalurin hana taɓa ruwan ne ya kama ka ba. Ka gaya min ya za ka yi ka yi sallah, kuma ga ibada, ga lokaci zai wuce. Ashe jama'a, akwai daman mu nemi ilimin fikihu. Mutum ne yana da matansa guda uku, sai ya tashi barin gari, ya samu abokinsa ya ce, wane, ka saida na saki matata wacce. Da asuba sai ya bar gari.
Sai da ya tafiyan wata 2 ba a ji labarinsa ba, babu waya, ba motsinsa. Sai abokin nan ya zo ya samu matansa ya ce, mijinku bai dawo ba, bai dawo ba. Ranan da zai bar gari fa ya ce min ya saki wata a cikinku, amma na mance wa aka saka. Sai suka ce su ba su san wannan labari ba. Kun san saki in an yi tana nan, ba wanda ya isa ya kau da ita, tana nan. To yaya za a yi a gano wadda aka saka a cikinsu? Yaya za a yi idan ba a bukatan fikihu? Yaya za a yi a gano? Maganan nan da malam ya magana ta baya, ƙuri'a, shi za a yi a gano cewa wacce ita aka saka. Sai a rubuta aure, aure, saki, a kaɗa a watsa, wanda Allah ya sa hannunta ya je kan saki, ita aka saka. Idan ba mu bi fikihu ba, yaya za mu yi mu gano wannan? Mutum ne ya mutu ya bar matansa, ‘ya'yansa guda biyu, duk mazaje. Da mu gangara gefen gado kenan. Jama'a, tun da ya mutu ya bar dukiyansa, ‘ya'yan mazaje ba kowa, ya ya kamata a raba dukiya? Za a raba biyu ne, wancan ya ɗauki rabi, wannan ya ɗauki rabi ko? Sai ɗayan ya ce suna da ɗan uwa. Ɗan uwan yana ina? Ya ce yana wajen Nijeriya, kila yana Sudan. Ɗayan ya ce babu, mu biyu ne kacal ubanmu ya mutu ya bar mu. Malamai sai suka ce dole a yi amfani da maganan kowa. Dole ka gaskata wanda ya ce su biyu ne, kuma dole ka gaskata wanda ya ce su kaɗai ne, su uku ne. Kuma dole ka yi rabon gadon yadda kowa zai gamsu. Idan babu neman fikihu, in neman fikihu bai zama wajibi a wurinmu ba, ku gaya mana ya za a warware wannan damuwa ɗin. Malamai suka ce tun da biyu ake so a raba, sai a raba biyu, a kasa biyu ya je gida uku, ya zama shida kenan. Haka ne? To wannan da yake ce su ba su da ɗan uwa su biyu, nawa yake so a cikin shida? Uku. Sai a ɗauki uku a bashi. Wannan da ya ce su uku ne, akwai ɗan uwansu a wani wuri, nawa yake so a bashi a cikin shida? Biyu. Saboda a ba kowa ɗan uwansa biyu, sai a ɗauki biyu a bashi. Sauran ɗayan sai a ce riƙe da hannun hagu, ka je ka nemo ɗan uwanka nan ka bashi. Idan ya tada ma ƙayan baya, yaya aka yi ka samu biyu, shi ya samu ɗaya? Ka ce ya je wajen ɗan uwanku ya karɓi nashi. Jama'a, idan babu shiga fikihu, yaya za mu yi mu gano wa'annan matsaloli? Akarmakumullahu, dan taso ya ce wurin akwai mata. To ke ma saurara ki ji. Ke ce mijinki ya sake ki, kin yi jini ɗaya, shikenan sai jinin ya ƙi dawowa. Kika samu wata, jinin ya ƙi dawowa. To yaya za ki ƙare wancan idda? Za ki tahwili min iddati bil dammi ila iddati bil ashhur. In za ki haka, to yaya za ki yi? Za ki yi ƙididdiga na watanni 2 ne nan gaba bayan da kin yi jini ɗaya? Ko kuma kin fara watan ne, kirgen wata ne babu jini, shikenan kin yi wata ɗaya, kin yi wata 2, kawai sai jini ya dawo. In kin yi jini ɗaya, shikenan kin gama idda? Ko kuma da ki canza wannan salon ya koma da ki idda mai jini? Idan babu fikihu, ina za a warware wannan matsalar? Haba jama'a, ku duba yadda malam ya yi mana magana akan karatun zakka, ko bai mana ba? To sai ka je ka nomi shinkafa misali, ka noma shinkafa, sai da shinkafan ta zo dab za ta zare, ba ta zare ba, ta zo dab da ta zare. An ce abin da ka samu ga ruwan da ya shayar daga sama, za ka cire ushiri 1 bisa 10. Amma in kai kai wahala, to za ka cire nawa? Rabin 1 bisa 10. To ya zo daidai gaban da ya zare, sai ruwan sama sai ya ɗauke. Ruwan sama ya ɗauke, ga shinkafanka kana gani za ta yaushe, za ta lalace. Sai ka je ka ɗauko injin ban ruwa, ka zo ka rinka wahala kana bayar ma shinkafa ruwa, ko kana ɗibo ruwa a tanki aka zo ana bayar ma shinkafa ruwa, har shinkafa ya farfaɗo, ya fidda matsabin nan, zara ya kyau. Da ka girbe sai ka samu buhu 20. To wannan buhu 20 ɗin nan, za ka fidda zakka a matsayin wadda ruwan sama ya shayar ne, ko za ka fidda zakka a matsayin wadda kai ka yi wahala?
Yaya za ka yi idan babu ilimin fikihu? Ya za a yi a wannan a marware wannan matsalar? Kuma ga wani shi shinkafansa ma ta riga ta zare, ta fara kunsa ruwa, ruwan sama ya ɗauke, sai da ya ɗauko tukun ya ci gaba da wahala. Kaga a kashi uku ruwan sama ya shayar da kashi biyu, shi kuma ya yi wahalan kashi ɗaya. To sai ya samu buhu 20. To in ya zo fidda zakka yaya zai yi? A wallahi ya zama dole mu koma, wallahi mu je mu nemi ilimin fikihu. In dai addinin muke so mu yi da gaske, to ya zama wajibi mu je mu nemi ilimin fikihu. To kada mu sanya lokaci a wannan. Sai kuma wanda yake ce shi ba zai yi amfani da hadisi ba. Na ji wani ɗan kadigari wanda ba alfahari ba, wallahi na shirya masa buɗaɗɗiyar wasika, wallahi sai na tura mishi, don na ji yadda yake fitowa don rashin kunya, don bai samu tarbiyya a gidan iyayensa ba, yana shiga cikin mutuncin shugabanninmu, ya kira su ya zage su tsirara. To wallahi ya shirya, akwai sakonsa sai na tura mishi wallahi. Kai da kace baka yadda da fikihu ba sai hadisi, ai kana sallah lokaci biyar ko? Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Akramakumullahu, muhalli shahid, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati. Nudiya, in aka kira sallah don aje ayi sallah a ranar juma'a. Fasaran kenan, akramakumullahu. To me wani irin kiran sallah, ya lafazin kiran sallan yake yi, ake yin shi? Ka ya zaga daga Bakara har Nasi, ka ga ka garanta mana ina ne aka ce ga salon kiran sallah a Alkur'ani. Amma ka tsaya sai ladan ya kira sallah ka yi sallah. To ka gaya mana inda Allah ya ce ga lafazin kiran sallah. Manzo Allah ma sai da ya tara sahabbansa aiko ya nemi shawarwarin su kafin wani daga cikin sahabban manzo Allah ya mafarki ya tabbatar da wannan mafarkin na gaskiya ne. Kuma ka tsaya sai an kira sallah ka zo ka yi sallah. To ka gaya mana inda aka kira sallah a cikin Alkur'ani. Akwai buƙatar mu yi amfani da hadisi ko babu? Allah maɗaukakin sarki ya ce asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, idan kuka kama su sun yi sata, faqta'u aydiyahuma, ku yayyanke hannayensu, jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Wannan shine sakamakon abin da suka yi, hukunci ne daga wajen Allah. Haka ne? To hannu ina ne za a yanka? Sai a sare mutum daga kafaɗa kenan. Ai hannu ne nan ma a sare daga kafaɗa kenan ko? In kuma za ka bi hadisi, to manzo Allah ya yanke hannun ɓarawo daga rasguni nan. To kai da kace baka yarda da hadisi ba, gaya mana ina da ka sare. Da Allah dai sa masu irin wannan ra'ayin a kama wani a cikin sata, sai mu ci a ɗauko takobi a sare kafaɗansa mu gani, saboda ya yi daidai da abin da yake gani shine a fahimtarsa a fasarar Alkur'ani. Sannan Allah maɗaukacin sarki da ya ce asariqu wasariqatu faqada'u aydiyahuma, wannan alifi na tasniya ne wanda yake nuna mutum biyu. Wannan ita ce aya da ta zo da ɓangaren abin da ya shafi sata da haddi a Alkur'ani. Ina ka samu in ɓarawo ɗaya ya yi sata a yanke hannunsa, dole sai sun zama su biyu? Sai an kama ga ɓarawo namiji ga ɓarauniya mace kafin a yanka hannayensu. Idan aka kama ɓarawo namiji guda ɗaya ka yanke hannunsa, ka gawo mana dalilin a Alƙur'ani. Sa'an nan har yanzu wani abu ne da su sata ya kai mu an yanke hannunsu? Wanda ya saci ƙwan kaza sai a yanke hannunsa, wanda ya saci bijimin sa a yanke hannunsa. In ka ce a'a, to ba mu dalili a Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce abin da aka sata, sharaɗin sata, idan aka saci abin da darajar sai kai rubu'u dinari. Sannan na biyu, sai aka tare aka samu ai ya shiga hirzin da ba nashi ba, ko ba haka ba ne? Sannan da ya shiga hirzin da ba nashi ba, ya ɗauko ya fita da shi a cikin wannan hirzi, to ya zama ɓarawo. To kai ka ce a'a, duk wa'annan ƙa'idodin ba su a Alƙur'ani, sai an dawo hadisan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To gaya mana yaya ina ya za a yi da wannan hukunci na ɓarawo da aka kama? Ai matsalar bata fito a fili da Allah, kamar yadda Allah yake ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ai matsalar bata fito haka ba. Ai wannan alifin tasniya Allah ya nuna mutane biyu ne. Wancan kuma sai ya ce fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. To ka kawo mana dalilin da zai sa an kama ɓarawo ɗaya a yanke hannunsa. Sannan kuma ka kawo mana dalilin da zai sa a yanke rasgu a nan a Alƙur'ani. Har yanzu Allah maɗaukakin sarki ya ce aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atu zakata. To tsaya a jikin tsayi da sallah. Muna da salloli masu raka'o'i 17 a kowace rana. A Alƙur'ani ina aka ce ga azahar kuma ga lokacinsa, raka'a huɗu ne? Ga la'asar ga lokacinsa kuma raka'a huɗu ne? Ga magariba ga lokacinsa kuma raka'a uku ne? Ga isha'i, ga asuba, kowanne aka daldala raka'o'insa. Gaya mana ina ne ayoyin suke a Alƙur'ani. Sai dai ka ringa da dam da dam kana shaci faɗi. Shi manzon Allah da ya karɓo sallah, sai da mala'ika Jibril ya zo nuna masa lokutan sallah ɗin. Ba haka ko karantar da mu a Muwaɗɗa ba? To yanzu saboda Allah, kai da ka janye ka ce ba za ka yi karatu ba, ga masu karatun Yahudawa sun saye su sun biya, suna bukatan su hallakar da masu karatu, kai ka ce karatun ba za ka yi ba. Kaga sunanka great kafiri a nan gaba. Don ka karyata ayan Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai sauƙi a wurinka. Har yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce fitina da ta zo ka kiɗa illailil muslim, kamar yankin dare mai duhu, sai mutum ka ji ya buɗe baki ya zagi Imamuna Malik, ya buɗe baki ya zagi Imamul Buhari, wa'anda sun yi hidima wa musulunci ba don suna ba wallahi, ba don su karɓi kuɗi ba wallahi, sun yi aiki ne wa Allah don Allah ya biya su. Wancan bawan Allah a wani wa'azi da ya yi a Samaru na Zaria, wallahi sai da ya kira sunan Imamuna Malik ya ce sunansa Michael, ya kira sunan Buhari ya ce sunansa Barnabas, sannan ya ce wa'yansu arna sun sha giyan karatu suna ɓadda mutane. Yanzu ne aƙidarsa ta fito fili, ya bayyana ba musulmi ba ne shi. To jama'ar musulmi, idan muka ce ba za mu karanci addini, mu kwanta a zaure a karantar da mu addini ba, da wani suna da mu ansa musulunci? Idan ya ce muka ce ba za mu koma makaranta a karantar da mu sunna, a karantar da mu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yaya da mu yi mu san alƙiblar Alƙur'ani? Kai jama'a, abin yana da ban tsoro wallahi. Wallahi mu da mu raya makarantunmu idan har muna son mu yi ibadan nan yadda Allah zai karɓa, in har muna son mu amsa sunanmu na musulmi, to wallahi mu da mu yi karatun nan da sunan Allah. Ga matsala a gabanmu an tambaye mu mun kasa ba da amsa. Ko kuna nufin wannan matsalar duk mai aske kenan ba za su tarar da mu ba? To wallahi billahi azimi ya zama dole mu raya makarantunmu ko mu amsa tambayoyi a gaban Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari Malam Haruna ya karanta da muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, da ƙaramar hukumar Shandam kuma cikin garin Yalwa, Allah ya biya da aljanna. To alhamdulillah, malamin da zai biyo ba insha Allah zai zo ya karantar da mu cikin harshen Tarok shine Dr. Shehu, mataimakin shugaban malamai na ƙaramar hukumar Wasai, wato Malam Usman, kamar yadda muka sani, insha Allah zai zo ya karantar da mu yanzu. Kafin ya iso kuma akwai alaramma daga Malam Abdulrahman daga cikin garin Dangi daga ƙaramar hukumar Kanam, zai zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma.
To shi ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idin ci ponji nan ponigi riri ponigi chumchum pon va wa kpa bubur ponji ga nima pambin inan va malpa mashab na kan kpak tagai gwak mai din cha ba ponji nan kuli kankan vo nayi kiriri vo nayi ugwangi kishin bina kwandai kishiya gwamnati ga kum kompan ku kuma gwan she gwamnati ga kpan kpan gangi shimshe ya Plateau State. Bayan din ce ponji nan ba gwan ko kuma gwan she Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna abun bano poyi a Sheikh Ismaila Idris bunu Zakariya a Pagaya. Bayan chalo ponji nan pashi miriri riri inana na magana ka pa bubur nana na riri ga bembe nana na ku baka sha aljanna. Ko pon gang kpan kpan gang ba diang diang tana a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ka bo sho vo liam cho num gang kung kung ta wa Sheikh Usman ibn Fodio ko gana gana Sheikh Abdullahi Gwandu ka bo sho vo chat chat ma in chalo ponji nan pashi miriri zo poni gang kpan kpan ga kpan gang ga yang ato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ma in chalo ponji nan pa na riri ana nana dabiri riri awang gang gang Nana ni kankana. Pon pyalli ga yang ato vungva wa kpan kpanggang tayi a Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko. Bayan chalo ponzhi nan pa ni kankana. Nana dabin kpankang o pon gang kpan kpanggang ayi kishin bina tapa chachat. O ganang ponzhi nan va nimi ti wata wai nan pi zinkitin. Inan va wa nima pa bubur. Tu wa inan ga nima pa mbin. Wata wa inan ga nima nim libir. Wata wa inan va nim jingol. Wata wa inan va nim gamulin. Wata wa inan ga nim yemkang. Wata wa inan va nim jan. Wata wa inan ga nima pe ga nima lum. Wanzhi nan va nimi te la po nimi ku kula wop. Nim vo nim libir kpaktikat. Vo nza kungo pa chat chat ti nan nim na ku kula wop. Utaro ngo nan nim pu ba pa mbin tu wobo. Mabu gwe ngo nan nim pu ba ta mbin tu wobo. Mabu nasara ngo mi nan la po nim kula wop. Inan lu yen gare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa. Za ba tu za woro nim po nim akam nan dor nim awob inan. Mabu fu ya bu ku pambiro ka waru pu mabu nimi shi bu ka ti nan la po rere ku yen gare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nan kunga na pu za ba kwai. Inan la sha Qur'an fa alif lam mim zalikal kitab.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Inan la pa alif lam mim. Alifun ku lamun ku mimun ti nana yembo adam po la kata anum ro ye pipirgat. Zalikal kitabu la raiba fihi. A Qur'ani vini nan nu yen gare Muhammad sallallahu alaihi wasallam ro na yi kung na ko nza wala ngo mi kpan ka mi kunga la raiba fihi. Inan la pu va la yi pa a Qur'ani faro ngig ya kishi kat. Yoro ya kishi Al-Qur'ani ngba pi gig wunum gig kat. Yoro ya kishi Al-Qur'ani ngba mai gambu gam kat. Yoro ya sha Qur'ani ngba mai nak pi lebe chigwa bu kat. Hudan lil muttaqin. A Qur'ani ro yem ga na num ku pa sala ni na num ba ma ra yira ponzhi nan ra. Unum ba wa ra yiri nan ra. Aman pi nan yaya. Aman pi nan numo ku kula wop. Aman pi nan yi fa kalum kum fa lumi na lumi tar ku ruwong. Aman pi nan ni na yira ki kam ka yi ko. Aman pi nan ni na ri kun waya. Aman pi yem ba sha Al-Qur'ani ro. Nkukun kum kukam nimi nokwa ni nago nimi tat ki pi sha salaga nandan. Hudan lil muttaqin. We nago num bai sat ki pi sha salaga nandan. Wada hudan lil muttaqin na, unum ba wa na nandan na ki nan. Unum ba man pi nan ye kabiriri. Unum ba man pi nan num pa ba pa min tama wa bwa. Hudan lil muttaqin, na'am.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Unum ba mu man ki nan pi nan pi zinkitiŋa. O vung va ma, alladhina yu'minuna bil ghaibi. O va na nan den na ki yem ba ni wo ve ya kat. Nkpakti kari tete, i nyinyi pa ma kun ku. I wi na ya yem ba ti ku i ba ti nyama bu sha wa bu kat. Amma i man pa ma ngang ku. I man pu ni mi ku te mi boga pe, mi boga che mi lina ko. Unum ba wa man mu man, u kyan mungo, u yen mungo, u po mungo, u mata mi wura shan, i wura dir, i kaba che, i yar bu i gili ki shishe. I mu man pa ni ra ki sha wap, ku i man pa du num ba ra sha wap kpakti ka tu vi wong lam kat. Sai lum bai nani lap ma wong kina kami ga wong kina. To an yam pa wap pa ti yem ba na ma bu bwa mai, i wu bu ye yem ba ki sheker bu tar ka ga bu ya. Yu'minuna bil ghaibi. Onum ba man ki nana man ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ba man ki yem ba ni nan bu bwa mai, i nan bwa ma, i ku bwa mai, ma kun ku ka ga bu ye yem ba na i ga bu ga ya ki sha wa bwa.
Inan bwam iyem va̱ bwam bu gang ya ka̱ shi awap ɓu. Inan bwam ilum va̱ bwam a yi ɓu gang ku ko, u nyi ilum i ku ɓu ka̱t, u nyi ta va̱ ɓu gang ku ko ka̱t, u nyi ɓu ku kə pi kə iya̱m ro ngom u nyi ka̱t, u nyi pa̱ ɓu ta raka ɓu ku ngo te u nyi ka̱t, u nyi pa̱ ɓu raka ɓu ku ngo te u nyi ka̱t, u nyi pi ku ɓu ya ɓu kə nzhi ro ka̱t, u nyi pi ku ga ya ɓu kə pa sallo ka̱t, u nyi pi ku ga ya ɓu chira ka̱t. Yu'minuna bil ghaibi. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Iya̱m va̱ na inan ɓu bwam nəm ro ya ka̱t a, onəm va̱ məman ki inan omusulmi ga nan te məman pi iya̱m na ya. Wa yuqimuna salata. Kuma ovi sisar ovi nəm asalla ki pin, ovi nəm ka lum, ovi nəm ki zwam, ovi nəm ka nung pin. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iya̱m va̱ na inan a na oza̱ te, ovi na nan den na ki inan, te ovi tutur ka̱ shi ovi na unəm va̱ ya ko ka̱t. Onəm va̱ inan na nyi na wo, ko onəm va̱ inan na idur na wo, te inan là pa̱ unəm va̱ na inan den na ki inan da. Wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Iya̱m va̱ inan na oza̱ wa idur, ovi tur idur tur ka̱ shi iya̱m va̱ inan na oza̱ ovi na onəm ga nkun na ko. Iya̱m va̱ mi wor pi zakka, te idur va̱ inan na ɓu, u wap iram kang u ya, te iya̱m ro na ya ka̱ shi iya̱m va̱ u wap te nan là pa̱ mmaɓu va̱ u ya te tur na unəm va̱ ya ko ka̱t. Inan nggo mmaɓu ko, inan na ɓu na, unəm va̱ ya ko ka̱t ro, iya̱m kang ɓu ta i na ta ka isəm shatɗing te tur iro ka̱ shishe na unəm va̱ ya ko ka̱t. I ɓəl nggo mmaɓu ko, ova̱ ka isəm nyeɗing te tur ka̱ shishe na unəm va̱ ya ko ka̱t. Wa yutuna zakata. Iya̱m va̱ inan wor pi idur mi na oza̱ te ovi bwam ka̱t. Inan là pa̱ iya̱m va̱ o na ova̱ wa idur ro, ovi tur ovi nina, iya̱m va̱ o na ova̱ na, wa mbwai te ovi tur ovi na onəm ga nkun na ko. Onəm ga nkun ma ya ka̱ shi kusu kusu ya ka̱ ndər ova̱ tur ka̱ shi idur yi na oza̱. Onəm gbagba ma ka̱ shi kusu kusu ya ka̱ ndər oza̱ ya ka̱ tur iya̱m ro shi na oza̱. Ochan dungdung ma ka̱ shi i ya ka̱ tur iya̱m shi ro na ova̱. Ka̱kul kuwa musulunci kuwa i pi i onəm ga nka̱mshi onəm va̱ ya ko ka̱t. I onəm ga nka̱mshi onəm va̱ ya ko ka̱t. I onəm ga nəm ka̱mshi onəm va̱ kam ka̱t. Kang wa là pa̱ u ya te u nyi nshi ɓu na ka̱ nkukwa ka̱t. Oro ma ya ka̱ shi onəm ləbər oza̱ ɓəng afu ɓəng. Awalang va̱ oza̱ ya ko ka̱t ovi chal inan pa̱ inan a na wo. Awalang va̱ inan i na oza̱ te ovi nyi pa̱ onəm ro ma ya ya ko ka̱t ɗo ka̱t. Pa̱ o ka̱m kun onəm ka̱mshi onəm va̱ ya ko ka̱t. Te kuwa musulunci ɗyang a yi ɗyang pa̱ kusu kusu wo gənang. I onəm ga ya ka ɗor. I onəm ga nəm ka̱mshi awo wato. I ya ka̱ nəm ka̱mshi ovan dung, ovan kpələng. I onəm ga nəm ka̱mshi ochan dungdung. I onəm ga nəm ka̱mshi onəm gbakgbak. I onəm ga nəm ka̱mshi awop te izwam ka lum. I onəm ga nəm ka̱mshi a nchichadi. Ni inan a ka̱m yi ka̱ pa ɓuɓur. Inan a na riri ga mbyembir ayi. Inan a na aljanna ayi. Inan a na ngwang ashi ayi. Aponzhinan ma yi ka̱ nchal ɓu pa̱ unəm va̱ ya ko ka̱t te nana, unəm va̱ ya ko te kpak a na, unəm va̱ ka̱ ɗom te nana aponzhinan, unəm va̱ ɗom inan te nini nana, unəm va̱ ɗom inan ka̱t te gaban na ya inan. Na ngwang ashi ayi, na ntəm ikangkang ayi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari Malam Usman, mataimakin shugaban malamai na ƙaramar hukumar Wase na biyu, ya gabatar mana da wa'azi cikin harshe na Tarok. Allah ya saka da alkhairi. To, kamar yadda muka sani, tunda aka zo ta wannan ɓangare, Malam ya sake ba da umarni a kirawo Malam Suleiman Yilkof daga nan cikin garin Kwandai domin ya zo ya karantar da mu da yare na Ankwai, insha Allah. Malam Suleiman Yilkof, kuma kafin ya iso har yanzu zan sake kiran ɗaya daga cikin alarammominmu da suke zaune a nan don ya zo ya ba da gudunmawa. Shine Alaramma Malam Adam, ya taso don ya ƙara karanta mana Alƙur'ani mai girma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قيما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصلى الله على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Bayan gode wa Allah da yawa Annabi salati, ina ƙara wa Allah godiya da ya sauta rayuwarmu zuwa wannan dare na Juma'a, wanda ya daidai da 16 ko? Nauna? To, 21.
Sai wannan ya dawo gefen nan kuma ba za ku
Da kawai wani sau. Na manta kalandan ba.
Yau 21.
To, 21 watan 6 miladiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana 1447, wanda ya daidai da 12 ko? Watan 12 miladiyan Annabi Isa 2025. To ni gaskiya ban zo da niyyar wa'azi ba, ban kuma san yaya aka yi aka san nan ba. Ko da yake garinmu ne, dole a san kila ina gida. Alhamdulillah, dan uwana Tarokko, muna kiran shi gijin kwal ɗaya jin yong mun jin degin tek naan. Amma bi ga de long pen mu mai kafin jin na gita naan ga mai tong de gita naan yin duni. Amma guna kokari gijin da mijin jin tek naan ba, amma mu goyon ko mu jag mu tek naan. Men mu mai mu tek naan tun tun bu dogi, tun zamani Usman Dan Fodio mu mai tek naan. Annabi shin ne de lon ko no nan ko ngani ngong no. Amma guna gijin ne mil gishang ne ni tun de lan ko ne ton shin wa'azi mu gin de jin mu ne mu jin ga pe mu tek naan ba mu goye ko, amma men mu mai document mutane mu lab mos gil ga mai, amma mai ti mu lab mos ba ko ande boron de gon ginang kada mu ba shin mu mai tuwa mu buk niyak yit mu tek naan, mu niyak yit mu jab ndigin mu tek naan ma. To men bu niyak ben ba fa, to mu niyak ben ne mo. Da suna lon ko taba kwal ni jiya ga mai ba. Taba kwal ni jiya ba kwa. Naan ginta a addini ga pe naan din, kuma naan ginta luyil ga mai kan pin naan ga miyan. Annabi shin ne mun danin lang ni kyak lang danin man to pin da suna kalngani. To an shin gode punan ga pe guna men mu mai. Da bu kwal guyai, a mu mai ti mu tek naan ki to ga jin mata naan, ga biyak bata naan.
Kwaklakta naan, damakta naan, mer nyang ka muop dok, a mer nyang lap naan ga̱nta da̱ ga̱yil ga̱man ni. Ne ga̱pe muop tek naan muop de ga̱ɗemen. To, ga̱jin ɗiam ba karanta long vilip naan ni. Hen de ko lokaci ga̱ naan de tong kwal addini naan ga̱nta a addini ndugurum ba, a muk Arab ba. Arab, a muop la par naan ga̱pe wul ta̱ de, degən yong mutane ke shak yil no. Amma dok addini yok, naan taɓa kwal ni hai addini na muk Arab ba. Naan kwal, wa ma arsalnaka illa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Naan kwal nda̱ Muhammad ni, wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Mu paar ga̱ de ndugurum ba, mu paar ga̱ de mu duk nani il de. Nda̱ ga̱mai, nda̱ ga̱mɓen, nda̱ mbuyalo, nda̱ yigo, nda̱ ga̱sihas, nda̱ ɓakwa, nda̱ wuro. Naan paar Muhammadu a de ko wurin nda̱ ko wuro. Jami'a. Rahmatan. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas. Basiran wa naziran. Naan paar Muhammadu daga ni tambugon. Muhammadu ga̱ wul na̱, gu muen gu mang long vilip ga̱tek naan, gu mang Alkur'an naan ɗe gu da bi ga̱ tong pa̱ gwen mamaki, tun lokaci ga̱pe naan nyap Adam nda̱ mat muk Hawa, tun lokaci ga̱sek paar Nuhu, paar Yesu, paar Jacob, paar Yusufu, paar Nuhu, ɗe nɗin Kur'an, Muhammadu taɓa ɓoot, Muhammadu sok sem nda̱ gurum nda̱ dak ɗe jap paar naan ba. Muhammadu yadda nda̱ ga Adamu, nda̱ Yesu, nda̱ Moses, nda̱ John, nda̱ Jacob, nda̱ ko ma̱nang. To gwen ga̱mai gu ɗiam no gu ɗiam, gu yil no gurum yool muko, de ga̱ muan nagan, muan ni ɗiem kong ga̱ yen, to ga̱ taɓa ga̱ wa ga̱ ru nagan ba ai. Ko la ga̱ shin yi sar kong ga̱ yen, no ga̱ man pen nagan ba. Kuma la ga̱ niang ga̱ man nagan, to ga̱ man nagan ba. Saboda pa̱na̱ naan ga̱nta a fap ga̱de paar ga̱pe naan nyet ɗe ga̱tem ga̱ gweni, Muhammadu taɓa shin yer la ga̱ ru long vilip naan ga̱nta, bi ga̱ ɗe nɗin long vilip naan ga̱nta nɗin Kur'an, kwal ɗe Yesu ga̱ ɗe nɗin Kur'an, ɗe nɗin Bible ba. Bible man Yesu ba ga̱ bi yadda ga̱pe Kur'an man Yesu yi. Bi ga̱ ɗe nɗin Bible muk Yesu nda̱ Mary nin ga̱la Yesu ga̱ ɗe nɗin Kur'an, ɗe nɗin Bible ba. So pa̱na̱ ma̱mai addini naan ga̱nta dama muk ma̱mai, men ma̱mai men tushi men ma ma̱ jigil Arab. Yes. Ga̱na ga̱mai pet ga̱ pang ba ai. La ga̱na ga̱mai ma ni pet ga̱ pang ba. Ana ba shin yere ni da mu. Burumawa ma man men ganan ni ta. Ko na. Saboda pa̱na̱ a man ga̱pe muop tong wende shin wa'azi bak ba. An gode pa̱na̱ ga̱pe ga̱ mos la wul lu ga̱ dole de ga̱ pini da mai. Kuma shini ma̱ ɗiam pue lu long ko. Ko wuri man ko yil ko a yil ga̱mai. Muko a yil ma̱mai a muop ta̱ muko kalang saboda muko ba. Ko la wan gwen gwen gurum ba saboda la ga̱ wul bak muko de la ga̱ kwal ɗie jin ma dong ma̱ kalang, la ga̱ kwal ɗie bakwa ba dong ma̱ kalang ga. La ga̱ kwal ba ma ma̱ man saboda pa̱na̱ kam bok ma̱mai addini naan ga̱nta taɓa gap dak ɗie mi ba. Kuma naan paar Muhammadu a ɗe nda̱ gurum kap ba. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير.
Gu kalang paar ga̱pe Muhammadu wul ni de ma̱mai ka ga̱tep, nda̱ gurum ka ga̱tep ko ga̱nang. Naan yong gwen, ya ayyuhan nas gwen gurum ka ga̱tep. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Naan kwal nan shin gwen ta̱ das nda̱ musharap. Hen yap Adam, hen yap mat muk Hawa, yap tong ɓe jabi, nda̱ gurum ka ga̱tep, nda̱ ɓakwa, nda̱ Nasara, nda̱ Arab, nda̱ America, nda̱ wurwa, a Adamu nda̱ Hawa ɓe men ta̱. Dip men a jap Hawa. Naan ni nan shin pa̱na̱ man den bi ba a lita'arafu, ɗe gu man shagi. Naan shin gurum ka ga̱tep ɗe ga̱ masa, ɗe ga̱ man nda ga̱la ga̱ yi, nda̱ nin ga̱la ga̱, ga̱ ga̱sigir, to ga̱ man ga̱ ko nang. Naan shin men ɗe ma̱ man a sem, kuma nde man nda̱ gurum ba nji naan. Gurum ga̱ ma naan de nda̱ gurum, ani ti gurum ga̱pe bi naan, ga̱pe lut naan, ɗiem ka bi ga̱ kwal naan, ɗiem bi ga̱ shin naan. Gurum ga̱tep ga̱mai, ga̱tok muut la ta naan shini, bi naan, tong ru lu naan, Amma Abu Lahab ayam ninda Annabi, ayam ninda Muhammadu, nyang Muhammadu, nyang gibi Muhammadu tong ruwus. To ashe naan gənta a muk dugurum ba, a muk Arab ba, balle ma da kwal wo ko muk Boro ko do kwal gi Bakwa won de men de Bakwa nan di men ka kitab Bakwa ba ta nan watar na Boro di din kem di bar mu dok mu tek manan bi men tun gi yil Borno wan kem. Yes, we are Muslim right from the beginning. Ko na saboda pene kambok mumai and then dugun tek mian pin naan bebe and dok kwal man am tai gimai la ta naan a gimai, gimai la mian pin naan a gimai, gimai la tok mut a gimai. Ko nang babu ndi kam ni ba. Ta naan ga ma ga gimai, tok mut ga ga gimai, mian pin naan ga ga gimai. La gimai ga tok mut ga mian ta naan ga mian pin naan go. Amma la muk de kwal men ne tuot bet muk mumai, muk mu jab sim sam muk tuot bi men mishin bi men muk mumai. Lakin yab le wa ha nya ga Bakwa en Bakwa ba. Samna Suleiman yil kwap gimai. Ko nang le kwal gi sam go da mu dok mishin din gila non tam sam muk ba. Wa a gwan gimai gila gimai am gila ngide na gir Sule ya. He to gila gimai gila ngide na gir Anthony. Anthony ya de gimai ya. Ko nang ha gimai la lap som Anthony, gimai tong lap som Sule za. Som Anthony ma ne Bible ba, gara Suleiman ne Bible. Ani Solomon ba. To gir Anthony yil kwap yir Suleiman zak. It's okay. Gin na do musa muk am amisko gimai samuk asen long yam long gina gi saka sam gimai bi muk to. Amma gi sam ga John, sam ga Jacob, gi wo gimai tong lap Muhammadu ba, gimai tong lap sam Isu ba. Ha to gila ngide na gir maga Joseph. So naan ginta guna ga tuwat men gibi malami men gidin wul wase gi Burmawa nkut gur gida men sosai. Nini gi tuwat men bak don gimai de bak, kwaglak de bak, dimak de bak, Boro de bak, Bakwa de bak, gijin de bak. Amma mu di mu tuwat den pesap pegi gime mun tuwat pesam, mu tuwat pesam be mun tuwat di Bakwa di Boro di jin di gimai di meriyang di kwaglak di dimak mu tuwat das ni dib men abi gi gime saboda ni pe mi yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wal la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah de na tara men ti mu tuwat de mir mu jab ni sam mu na sama bi gi gime mu ben sam mu na mena gum ga kita peshat babu gum ga nyang ne gum ba abi ki sat nan par Muhammadu wi daga di tarka mutane duniya ni dip mu dok bi Yesu, mu dok bi Yusufu, mu dok bi John, mu dok bi Jacob, mu dok bi gwan munang di gwan John di gwan munang to ku tel gu yok do nan par Muhammadu daga di tel kamen e mu di mu todi mu yir bi gi gime mu dam pe gi gime saboda puno mu mai addini nan ginta anita addini ga pele ga bini tun ba gilma an dok kwal kwal bak bu kono, an dok kwal kwal bak bu kono har ndani yong nya an ko ay guna men mu mai men ki sam kut ge men de gamai lan da su kwal gamai ya la mu abni wa ga pa gan anta ga pe ga lompa ga dem ga vyang yam ni ndagi ga swa am ngasa ha ashe be sabi ga men ba mes illa bi ga men no tan ne pe ga long vyang yam ni nda mu ne ga pe ni swa mes ba saboda mu mai ashe mu man mes abi ga men to karba mu swa mes ba mu mai la swa mes gab swa mes de men marin zam man we de tuwot vyang guri ba ashe mes da yir bi ga tu gurum ko ya yir ka gurum yo to kan boko mai mun yet bi ga wanzan dama gimai biji a gurum ga puzung a gurum ga zam mos abi ga sati gimai tongin zom ko lokaci ginan yir gimai tong zom a bet zom gimai sato ga mos ga lab ga dumpin ba zam de gam pen ga let sambe ne bet zom iri mu mai to amma bet zom abi ga ne ba mu gode mafu na laga shin bet zom ga bi na nanong yam kongo kuma nanong taba ni dugum ga mu mai ba sen gimai a sen ga zom yil gimai a yil ga zom yil gimai a yil ga damen ga yil ga to ko ga ton kyop na malam man ganin na a malami ne da doktiyan ga karatu makaranta da dauludin samu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum wa sa'ilikum. Assalamu alaikum.